Danga. Ɗore Amadu Ngilla. Ngol jolana koma. Tanana se dangol je. Ɗore dangol je. Ya dana Garba. Adamu ya kana Garba. Alhaji sai dangol je. Amadu Ngilla. Amadu Ngilla.
Shekarun baya, bayan ziyarar aiki
Ngol jolana koma. Tanana se dangol je. Ɗore dangol je. Ya dana Garba. Adamu ya kana Garba. Alhaji sai dangol je. Amadu Ngilla. Amadu Ngilla. Akuya Mafuda Danga. Akuya Mafuda Danga.
Shi yanzu ya tuba, ya dawo limami na masallaci, kuma wata rana ya zama ladani na masallaci. Shekaru da dama ya yi harkar garaya. Amma tun da tarihi muke so, kuma ba a taɓa ɗaukan tarihinsa irin wannan kafa ba, ya yarda a tattauna da shi, a yi tarihi da shi. Amma fa sai dai mu yi a inda muka same shi, don ba zai je ko ina ba. Muka zauna a gindin bishiya, muka hira da Alhaji Nasiru Muhammadu Ɗan Kawu, shahararren makaɗin garayan nan ya yi suna a duniyar Fulani. Allah cikin ikonsa, bayan shekara kaɗan da wannan hira, sai Allah ya karɓi ran Alhaji Muhammadu Nasiru Ɗan Kawu. To, da yawan mutane za su zo su ji wace irin gwagwarmaya ya yi, menene tarihinsa. Sun ma yi gwagwarmaya da marigayi Ali Kwara, duk ya bayyana mana a cikin wannan shiri. Ya kuma faɗi tarihinsa yadda mai sauraro zai so ya ji ya ina aka kwana. Ku biyo mu sannu a hankali a wannan shiri namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi.
Ko bagel hotema. Ko bagel hotema. Yo tane ba. Wannan babe na tinoran ai, ai jikar zale.
Alhaji Muhammadu Ɗan Kawu, barkanmu da sake saduwa da kai a wannan shiri na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi. Na maka bayani tsarin shirin.
Haka na.
Ko za mu iya sanin kaɗan daga cikin tarihinka?
To, tarihina na farko dai, ni dama mutumin ƙasar nan ne.
Wace ƙasa kenan?
An haife ni a ƙasar Gaɗau, a yankin Itas Gadau Local Government, a garin da ake cewa Jigawan Taura. Na rayu a ƙasar Gaɗau shekara kamar 25. Na yi makarantar allo a wani gari da ake cewa Kubogana, a ƙarƙashin ƙasar Kashuri, digacin Kashuri.
To.
A wurin wani aramma ana ce masa Aramma Malam Halilu.
Ikon Allah.
To, daga nan sai na sake komawa gida, irin aurenmu na Fulani, akan yi wa mutum aure.
Ka koma gida ina kenan, wani?
Kanjawa.
Kanjawa.
Eh.
Ƙasar Fulani ce.
Eh.
Ikon Allah.
Ƙasar Fulani, a cikin ƙasar Kashuri ɗin da yake. To, da na koma nan, sanadin yi mun laƙani da Ɗan Kawu ɗin nan, watan an haife ni ne lokacin kawuna ya tafi shekara 32 baya ƙasa. Ran da ya dawo, ran nan aka haife ni, shine aka lanka a wannan Ɗan Kawu kenan. Ɗan Kawu shine asalin Ɗan Kawu.
Kawu na zuwa sai aka haife ka.
Yawwa, to.
Kaga kuwa laƙani ya samu.
Shine Ɗan Kawun ya riga Muhammadu Nasiru.
Ikon Allah.
To daga nan sai aka yi min aure. To da aka yi min aure, auren nan sai ya zama da shine sanadin yin garayata.
A'a, aure ya zama sanadin yin garaya.
Eh.
To ya aka yi?
Da farko da aka mun aure sai na nuna ba na son matar da aka aura min. Sai ba mahaifina, ita matana da babanta da mahaifiyata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai suka ce min ai gidansu ne ita ma, in ba ka son ta sai dai in ka bar gidan nan.
Amma kana nan kan ita ne matarka. To akwai yata, mijinta boka ne. Akan kawo masa marasa lafiya, a kawo masu garaya, irin abin da ake ce masa
girka. Ai girka, na fahimta.
Na gode. To ina almajiri sai na tafi gidan, ina ganin yadda suke yi, ni ma abin sai ya shiga raina, kaddara. Sai nake sha'awan abun.
In masu garaya suka zo, Kana kallon su.
suna wasa, ina gefe. Ina kallon abin da suke yi, ina jin
ana girka, ana magani, kai kana kallo.
Ni ina kallo.
Kuma kana gidan kusan koyaushe.
Ina gidan, eh.
Kuma shekaru aka yi ana haka?
Shekara 5.
A in digiri ne ma na yi na girka.
Kuma matar tawa ta ƙi tafiya. Ni kuma ba na so, na ƙi in koma gidan. To sai wata rana sun zo suna yi, sun shanye garayansu a rana, sai kare ya ɗauka. Sai ya cinye. Ba su sani ba, kare ya yayyaga garaya. In dare ya yi za a yi kiɗan girka, ba garaya.
To.
Sai aka nemo ƙoƙo, aka nemo itace, aka nemo fatar akuya, aka rufe garaya, ina kallo.
Duk a idonka?
Eh, ai ni ma an karantar da ni. Abin ya shiga raina, ni ma da suka tafi, ni ma sai na nemi gafiya. Sai na kashe shi, na samu fatar, sai na rufe ƙoƙo. Sai na rufe garata, sai in tafi jeji in kaɗa, in kaɗa, in na yi da hannu, in hannun ya ƙi, sai in kaɗa da baki. In yi da baki, in yi da baki, sai in koya wa hannun. Tun hannun bai ya kasa iyawa dai ina yi da haka, da haka har abu ya shiga raina, har aka zo irin tashe ɗin nan. Sai na ce ni, Eh, na ce ai ni na iya garaya, ai da garaya za mu yi.
azumi.
Sai muka tafi muna bin riga-riga a ba mu naira 1. Lokacin ma ba naira, kobo ne. Kobo 100, kobo 100. Har abu ya zama ya fito a fili, sai aka gaya babana. Mahaifina sai ya aika mun, sai na zo, sai ya ce mun, "Kai an ce garaya kake kaɗa?" Sai aka je aka nemo garaya. Sai ce, "To shikenan, yanzu tunda haka ne, mai yiwuwa kai abincinka yanda nake nufin ba a nan yake ba."
Allah mai iko.
Ba zan hana ka ba. Amma kai ma kar ka hana mu abin da na yi niyya. Ce me kai niyya? Ce matarka ka dawo ku zauna da matarka, zan bar ka kai ma kai ta yin garayanka. Amma in ba haka ba zan sa mataki duk inda aka ganka da ita a kamo ka. Ni kuma ina son abun.
Kai kuma son garaya ya shiga ranka.
Ya shiga raina.
Don haka kaga dole a yi an yi yarjejeniya.
Eh.
Ka so mata, ka so garaya.
Eh.
Ka ƙi garaya.
Eh, in na ƙi mata a hana ni garaya.
Eh, na gane.
Sai na amince, sai na dawo. To abu dai a takaitacce daga haka, ni ba ni da malami a garaya wanda ya ce ya koya min guda ɗaya, saboda da wannan kiriniyar na koya.
Ikon Allah.
Da shi na koya. Dama kuma ka san samarin ƙauye sukan tashi da waƙe-waƙen gunda da sauransu da waƙan shaɗi.
Da waƙa.
In ka iya waƙan gunda, ka iya waƙan shaɗi, wannan ai maimai ne.
Haka kuma.
To dama mun tashi da kiriniyar wannan.
Haka ne, ga samarin Fulani in an je shaɗi za a yi daya ko za a yi coko ko dai rawan Fulani hakan.
Duk dai ba wanda ba a yi a lokacin.
Ikon Allah.
To wannan shine takaitaccen sanadin yin garaya ta kenan.
To yaushe ka fito fili? Fitowarka na fili da abin ya baka mamaki, kaga wannan abin ya karɓu, har abin ya baka kaman tsoro ma.
Watan fitowansa fili ya shahara sosai, kowa, ni kaina ma ya bani mamaki sosai. Ba ma wanda nake tare da shi, ni ma wani lokaci yana bani mamaki. Shekarar da Shagari ya hau mulki na biyu, mulkinsa na biyu. To a lokacin nan ne aka yi wani biki a wani gari nan gabar kaɗan, ana ce masa Bulkacuwa. An yi naɗi na sarkin Fulani a Bulkacuwa.
Aka gayyace ka.
Eh, sai aka gayyaci makaɗan garaya. Akwai Buba Ladde. Wani yana ce masa Buba Ladde, akwai wani ana ce masa Shehungil. Akwai Babbaji mai garaya. To, akwai wani a Udubo ana ce masa Lamido Kawo, duk tsofin makaɗan garaya ne sun zo.
Ai sai
ni ma sai na zo da mutanen Madara da sauransu, su suka gayyace ni muka tafi da su.
Baka ɓoye taka ba?
Ban ɓoye ba. Ga manyan nan da manyan da suka ga an zo da ni da tawagan mutanen Goron Kawo. To sai suka nuna mun alamar ƙabilanci, suka ce to ni in je in gani, tun da yaro ne ya kamata in je in kaɗa wa yara. Su a rumfar da za a yi ajo su za su jeru a nan, amma ni in je can gefe na yi wa yara. To Allah da ikonsa sai na koma gefe.
Sai na kafa wa yara su, a cikinsu akwai mai lasifika amma ni babu. To iya manyan ma da suke a gurin rumfar ai barin nan ɗin suka yi suka koma can ɗin. Masu garayan waɗannan suka ɗauko ni suka ce in dawo nan. Kuma
To me ya kawo haka?
Saboda abin da zan jimre da yin abin da mutane suke so, su nasu irin na da ne. Mu kuma namu irin zamani na zamani ne.
Ka tafi da zamani.
Eh, kiɗan da waƙar zai tafi tare, su kuma sai sun koma a gargajiyance. To wannan sai ya zama na ga kuruciya yadda za su yi su gaji, yadda zan yi yunkuri na yi waƙan su ba za su iya ba saboda girma ya fara kama.
Ikon Allah.
To a nan wani abu zai faru, ka san maroƙa akwai jefe-jefe ko da wanzamai. Menene zai faru? Ai za su cinye shi, ai za su yi waye, za su yi mene. To ni dai ba ko ciwon yatsa ban yi ba.
Allah mai iko.
To ni da kaina a nan abun rannan ne ran da na fara mamakin kaina da kaina.
Ikon Allah.
Eh, wannan kenan.
To bayan haka ta faru, to daga nan sai ka fara ziyarce-ziyarce na garuruwa ko kuwa dai ka sayi kayan kiɗan ne wanda baka da shi?
Sai da aka yi shekara 2 sai na sai da wani bijimi aka ɗaure aka sayar, na je na siyo kayan kiɗa a Kano. Lokacin nan gasilan
da irin fitilar ruwa Da ake mata famfo.
yawwa. Shi kenan, ita ne gasilan ko? To da gasilan da amplifier da lasifika guda ɗaya da microphone guda biyu na dawo. Shi kenan fa duk bikin da za a yi to ai a gida Ɗan Kawu. Ko kuma in je babban mai arziki Bafulatani in sauka, wane ɗan wane kayi baƙi, a sauke mu a yi hidima dai, a yi yanda ya kamata, a yi mana sallaman da ya dace. To daga nan dai abu da ya ci gaba har ya zama ya kai inda ya kai kafin in daina.
To a Alhaji Ɗan Kawu, gashi ka bar kiɗan garaya.
Gaskiya.
Gashi kuma yau mun zo mu ji tarihin ka dan saboda 'yan baya su ji, wani ma kila ba a haife shi ba yanzu zai zo ya samu wannan tarihi naka.
Wannan haka ne.
Dan ajiya ce ta irin gidan watsa labarai.
Gaskiya ne.
To za ka iya tuna waƙar da ka fara yi da yinta, ka fara lalibanta tun a dajin nan da ka fara koyan garaya da fatar gafiya?
To zan iya, amma abu ɗaya ne, na yi waƙan ne a yanzu tunda na ce na bari waƙan ba zan iya yin in kwatanta maka waƙan.
Eh, ba wai za ka kwatanta, ai waƙa kan ka bari.
Yawwa.
Yanzu mu mun zo mu yi kwatanci ne na abin da aka yi da, ba waƙar za ka yi mu baka kuɗi ba.
A'a, na zancen kuɗi ma bai taso ba.
Kwatanci ne muka zo mu yi saboda ai kai ɗin a cikin shahararru kai shahararre ne.
Eh, haka ne.
Wasu ba su damu da tarihin da ka gina a ƙasa ba, mu mun damu da shi.
Allah da iko yake, haka ne.
Kuma ni kaga ba mawaƙi ba ne, amma idan ka ce ai an shi sai ma. Dan ni ma ba mawaƙin ba ne, amma mun zo gina tarihi ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To za ka iya kamantawa ko ka tuna ko da baiti ɗaya ne?
Akwai abin da muke cewa farin bijimi wanka da nono.
Farin bijimi wanka da nono.
Eh, wannan kiɗan Fulani ne wanda
To fassara mana shi kafin mu wuce, don in ba mu tambaye ka ba mai kallon talabishin zai tambaye mu meye farin bijimi wanka da nono.
Wato farin bijimi wanka da nono, kyakkyawan Bafulatani mai arziki da bai taɓa abin kunya ba a rayuwarsa.
Ikon Allah.
A ƙarƙashin Fulatanci bai taɓa abin kunyan da za a ce ai abu kaza ko zuwa tarihi.
Baya gazawa.
Eh, komi nasa dai.
Bajinta.
Kowace iri ka zo shi ba kare a zuciyarsa.